Dai ya nuna cewa 'yan mata masu shekaru 15 zuwa 19 ba sa zuwa makaranta a duk lokacin da suke jinin al'ada bisa dalilin rashin kuɗin siya audugan da za su saka. A nan Ghana akwai tarin ɗalibai 'yan mata da ba sa zuwa makaranta a daidai lokacin da suke fama da al'ada. Matsalolin dai sun hada da matsanancin ciwon mara, wasu kuma rashin audugan mata ne mai inganci tare da matsanancin talauci.
Sunana Ummu Kulsum Ali, ina 17.
Ina kike zuwa school?
Mighty Royal. Ni dai in ya zo, gaskiya ne, ni dai ban zuwa school. Wata bi kuma ina school, in ya zo, sai in je in faɗi da teacher mu. Teacher mu dai ya san in ya zo ni na wannan dai in ya zo ban yanzu na wuji guda ma. Shin ta zufa. Wata bi ma ina yin kuka sosai.
Sunana Nasamu Hawatan, 19, daga Pakusai SHS. Kana cikin period ka dai kamar ka na ciwo, yana da ciwo, like baya ka je school because ka je school ka ce ka zamana class ma ya ta damun ka, focus ka duka like bai zuwa kam da sannan ke gwadawa ka. Wanda shi school, like yau da yana cikin period shi bai da kuɗin siyan pad, sa like shi je school shi jikin shi ya bata, shi kuma zo gida don bai da shi.
Ko meye mafita yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da neman ilimi ga yara mata a matsayin ɗaya daga cikin manufofin raya ci gaba mai dorewa? Her Royal Highness Amina Takwaita, mai fafatukan kare hakkokin bil'adama, ta yi tattaki daga Amurka zuwa Ghana tare da tallafawa yara mata ɗalibai da kofin al'ada wanda mata za su iya amfani da shi har na wa'adin shekara 10 ba tare da ya lalace ba. Ɗalibai 450 ne suka ci moriyar kyautan.
First thing gani na, because da na gani na ji daɗi, na feel fa wani ya gani ya ce, "Eh, ya bin ga da kai ka use, oh, kai ka use shi normal kamar da ake kake sa sanitary pad kake yawo, kai ka using shi normal."
Hassan Salamatu, ina zuwa school Islamic Senior High. Cup ga yana da kyau, ya ci kowa ya samu cup ga, don na ji abu da yawa batun cup na yasa wani kanana kanana abin da suke zuwa ciki duka ya fita. Kaman jiki, kaman su sa pads, amma still sai ya overflow, jikinsu ya bata da irin wannan kanana matan nawa sun san wannan.
Yayin zantawarsu da a gefen taron rarraba kofin al'adan, Amina Takwaita ta ce.
Some girls here in Ghana reached out to me and they told me that they're not able to attend school every month when they start their period.
So Ghana ne ta tallafa wa yara mata da kofin al'adan sabida sun tuntube ta cewa ba sa iya kammala karatu sakamakon matsalan al'ada, sabida a duk lokacin da suke al'ada ba sa samun zuwa makaranta. Ta ce wannan ya sanya ta neman taimako tare da siya kofin. Ta ce ko da yake wasu 'yan kalilan ne ta rarraba jihohi biyu, wato Kumasi tare da jihar gabashin ƙasar Ghana. Za ta ci gaba da neman taimako domin faɗaɗa rarraba kofin a Ghana tare da ƙasashe masu fama da talauci a nahiyar Afirka.
United Nations Sustainable Development Goal advocates, because this campaign meets all of those qualifications.
Ƙarshe dai ta yi kira ga masu fafatukan kare hakkokin bil'adama, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, da su mai da hankali sosai bisa wannan al'amarin sabida mas'uliya ce akan kowa da ya ba da nasa gudunmawa domin ganin duniya ta samu kyakkyawan makoma.